Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 96. Yes, I know, but ban son kowa ya san me ya same ni. Da ka bari na gaya maka sunayen maganin da zan sha kamar zai fi. A'a baby na, I don't think kamar da ƙari ya kamata ma Dr. Nasiba, she is a gynecology. Ta san komai, you need her, your health is very important to me. Please ki bari ta zo har gida ta duba ki. Jinjina kaina kawai ne, ban ce komai ba. Fata na kada surukai na su san ban lafiya, sai na samu kaina ina jin kunyar su. Kira na biya ta da ke daga. Hello ango, ka sha gara. Ya kake, ya amaryar tamu? Fine Hassan, lambar Dr. Nasiba nake buƙata please. Dariya shakiyanci ya mashi ya ce, ka ce kayi aika aika. Illar ta zuru kenan ai. Sosai yake maya Topic shakiyanci, ni dai kunya ta kama ni, ina kwance bisa cinyarsa ina jin komai suke cewa. Na ji yanzu dai matsayin mu ɗaya, na zama magidanci. Please Tarik, turo min ita. Sorry, tana Ingila, amma zan turo maka da Dr. Aziza insha Allah. Okay, thank you doctor. A gaida man da kanwartawa, sai mun zo dubiya. Kashe wayar a shagwabe na fara kukan kisa, na ce, ka gani ko? Ya san abin da ya faru, wai har dubiya zai zo. A kiɗime yake bani haƙuri. Sorry baby, kina so in yi kuka? Ban son kukan nan, yana hurting ɗina. Bari in ce ba mu so kada ya zo, kin ji? Shikenan. Kiran ta yi waya ya sanar mata, ta ce cikin 30 minutes za ta zo insha Allah. Bai jima da wayar ba muka ji an yi fakin mota. Kallon juna muka yi ta window, ya leƙa da sauri ya dawo ya ce, inna ce Aminatu ita da Anti Samira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce jikina ya hau ɓari, kuka na fara, na ce asiri na ya gama tonuwa. Ya Taufik, ya zan yi? Calm down, zan ce baki lafiya ne, zazzaɓi ke damun ki. How bayan ka kira likita za su gane? Cike da damuwa ce, ki yafe min Minal, ban san haka abin zai kasance ba. Ki daina damun kanki please. Doorbell muka ji da ƙyal ya samu na daina ƙwalla. Ya sauka, ina jiyo shigowarsu tana ɗana an sha kyau, masha Allah. Ina ‘yar tawa take? Tun jiya na so in zo mu gaisa, to na yi busy, gashi yau zan koma gida. Oyoyo inna ta ta kaina, sannan ku antina, ina kwanan ku? Yauwa, kira mana Aminatu mana. Sosa kai ya ce zazzaɓi ke damunta, ba za ta iya saukowa ba. Kamar ya, wani irin zazzaɓi ne kamar dai mai kwaikwai? Ai zazzaɓi ba zai hana saukowa ba. Mu je ɗakin. Inna, ka ga Hussein, ba na hanya in ga lafiyar ‘yata. Ni dai na gyara kwanciyata sai addu'a nake yi, na gama tsurewa. Dr. Aziza ta shigo tare da Anti Samira. Anti Murja na zaune gefe na. Ware ido da ni ban san ana yi. Ina ganin dakta na ƙara shan jinin jikina. A'a, wannan wani irin ciwo ne har da likita? Sannan Aminatu, gaskiya kina jin jiki. Sai dai mu saci kallon junanmu ni da ya Topic. Na rasa yadda zan yi. Hawowa dakta ta ta zauna ta ce, sannu Miss Topic. Insha Allah za ki samu sauƙi, kin ji? Kallon su ta ce, ina son duba ta in ba damuwa. Zazzaɓin har sai mun fita. Ku dai bokayen turawan nan kun cika abubuwa wallahi. Ko da yake ita ma duk ku ne, jirgi ɗaya ya ji doko, cewar Anti Murja. Shi dai a Topic a sanye ya fita, ko magana ya kasa yi. Ban ji wata kunya ba. Dakta ta duba ni sai jinjina kai take yi. It is internal injury. Ba mu buƙatar ɗinki because ba ƙari, sai dai zaki na buƙatar hutu ko na sati 2 ne. Sannan ki samu wata ta zauna da ke. Zan baki supplement. Okay, insha Allah dakta. Likitan kiran ya Topic ta ya shigo ta ce, your wife need some relief for 2 weeks. Sannan dole a samu mai zama da ita. Tana kula da ita, ga list na supplement ka siyo mata. A'a dakta, ni zan kula da matata, ban buƙatar kowa. A'a, wannan sai mace architecture Topic. Ka yi haƙuri ka ji. Musu suka fara har anti ta shigo, shi yana ƙin hakan ne don ya san ban son kowa ya sani, ita kuma tana nuna mashi amfanin hakan. A cewar ta za ta yi mamman magana. Yanda ta fahimta kamar ba za mu iya maganar ba, muna jin kunya ne. Lafiya, me ke faruwa? Anti Murja ta tambaya. Ba komai ya ce. Dr. Aziza ta gaya mata komai tas. Dan murmushi anti ta ce, ai ba matsala in dai wannan ne dakta. Ni aiki me nake, ko gida na koma ba wani abu zan ba. Dama kanwar babanmu muka zo dubawa a Zaria, shine na wuto ganin ƴaƴana. Ki sha kuruminki. Ni zan zauna, in ma gida za mu koma duk ɗaya ne. A'a anti, please ki yi shiru dan Allah. Mai garin ku na ce da uwa ta mani. Godiya ta ma dakta nan fa anti ta yi ta tarairaya ta kamar kwai. Ba dan ya Tofik ya so ba, ya ƙyale anti, waya ce aka biyo ta da kayanta. Na tabbata mom ta ji abin da ke faruwa. Abinci kuwa daga can ake aiko mana da shi. Kulawa ta musamman anti ke mani. Har muka yi sati, alhamdulillah na warke, amma anti ta ƙi tafiya, ta fara yi mani gyara, ni dai har na gaji sosai nake shan gyara. Ko minti 10 ba ta bari in yi da ya Tofik, bawan Allah, har ya fara damuwa da lamarin. Yau kwanan mu 10 da anti Murja, ni dai na san na gyara, jikina ya gaya mani hakan, ni ma na fara buƙatar mijina. Amma anti ta zamar mana lalura.
Kai ka ce ba muharraman juna bane ba. Da ya fara magana ta ce bata warke ba, sati 2 dakta ta ce. Dole ya sa ido har 'yan rama sai da ya tafi ɗanyi. Haka ni ma ji nake ba daɗi a raina. Yau dai kwanan mu 12 raba mu da muke da juna da junan mu kenan. Ina chat na ga yi min magana, da sauri na buɗe. "Hi my life, I'm tired. I can't live without you. Please help me. I need you more, more Minal. Anti Murja ta hana. I beg, kar ki ɗauki haƙƙina, don Allah. Ki zo ɗaki na please." Emojis na begging ya turo mani. Ƙiyawa na yi ina sake dubawa. Ya sake turo min emojis na tausayi. "Kar ta gan mu ya Taufik. Kai haƙuri. Saura kwana 2 fa." "I can't, Minal. Kin san mene? Ba za ta ce mana komai ba. Wallahi. Wai haramun za mu yi, ni dai na gaji haba. Ki aje wayar nan haka nan Aminatu, kina buƙatar hutu fa." Sauka na ina dalla mata harara a kaikaice. Ko da dare anti tana ta barci na zame sai ɗakin ya Taufik. Kamar jira ya taro ni, ko zama ban ba. Muka hau faranta ma juna. Cikin ƙanƙanin lokaci mun afka duniyar mantuwa. Kiran waya muka ji, ina son in duba mai kira ya hana ni. Haka muka yi ta faranta ma junanmu rai sai da muka raya daren a ranar albarka kuwa na sha ta wajen mijina sai ban ji zafin farko ba. A taƙaice sai dai aka kira asuba muka tsarkake jikinmu sannan ya tafi masallaci. Sadam na koma ɗaki ina jin ƙarar ruwa a toilet, na leme cikin blanket ina jin fitowarta tana bubbuga ni kamar mai bacci. Na tashi wani kallo ta aika man da shi, na sauke kaina ƙasa ta ce, "Yanzu ke Aminatu har kin san daɗin miji? Shine zaki kwashi ƙafa wai dan kin ga ina bacci zaki tafi turakar miji ko?" Sosa kaina nai na ce, "Anti, ba can na je ba, cikin dare kishi ya kama ni sosai da yunwa, shine na je kicin na samu abinci na ci." "A kicin ɗin kika kwana kenan?" "A'a anti, ɗakin ƙasa na kwana saboda na gaji shi yasa." "Aminatu, ni zaki ma wayo? Duk abin nan da nake yi duk don jin daɗin ku ne fa baki ɗayan ku, amma ni zaki ma wasa da hankali bayan a gaban idon ki dakta ta ce sati 2 zaki yi sannan ki warke?" "Anti, ba haka ba ne wallahi." "Yi man shiru, na san maganin ku. Da jibi zan tafi, ina nan zama daram in ga ya za ku yi da ni tunda ku 'ya'yan zamani ba ku san ta ido ba." A raina kuwa cewa nai ba abin da za mu fasa. "Magana kike yi?" "A'a anti, dama sallah zan yi." "Ayyo, ai ban hana ki ba." Tashi ne na saka hijab na yi sallah, lazumi na hauyi na jima sannan na miƙe gaida ta nai. Na koma na kwanta don na gaji sosai, bacci ya ɗauke ni. Ba ni na tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Wanka ne na shirya cikin shadda doguwar riga. Na ɗaura kallabi. Sakowa ne zuwa dining da ke ƙasa, tunda na tunkaro wajen angon nawa ke min kallo na musamman. Ni ma shi nake mashi kallo. Anko muka buga na shadda iri ɗaya. Kallon mamaki take mana tana, "Masha Allah, zuciyarku iri ɗaya ce, komai naku iri ɗaya ne, Allah ya ƙara haɗa kanku." "Amin," muka amsa. Bata san shi man test ba, ya gaya mana kalar shaddar da yake son in sa, shi yasa muka yi anko. Da haka dole ku san yadda za ku tsara rayuwarku, kuma ku ƙara dagewa da addu'o'i na safe da yamma. Insha Allah inna, cewar ya Taufik. Abinci na zuba ma na cin fatan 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 ashar na sa da kifi, ina sha sosai. Na ci anti ta miƙe ta yi ɗakin ƙasa. Ta tambaye ki inda kika kwana? I, na ce. In na rigima, ta san ai baki wuce wajen mijinki kika je ko? Kai ma ka san rigimar anti sai Allah. Hussein, wancan ɗakin nan nake son dawowa da zama, zan ƙara hutawa ko na sati 2 ne. Kallon juna muke cike da mamakin anti. Inna, I think gobe za ki tafi gida, na ga ai ta warke ko? Iye, lalle, yau ni kake kora a gidanka ko Hussein? Ba haka ba ne inna, ki yi haƙuri, Allah ya kai mu sai ki zauna. Ya maganar rai haɗe ko murmushi bai yi ba. A'a na fasa, ai tunda har kai mana musu da farko ba zan zauna ba. Haba inna, ban san me zan ce miki ba, na ce ki zauna, ni ban isa in hana ki zama ba. Allah ya kyauta, zamani kenan. Miƙewa ya ce zan je wajen aiki sai na dawo. Kallon shi nake ni dai na san ba wajen aikin da zai je. Dan yanzu amma me zai sa ma in fita? Me zai sanya shi fita? Allah ya tsare, ya taimaka ya ba da sa'a. Amin ya amsa bisa labbansa. Allah ya tsare na ce. Kallo na kawai yake har ya juya zai fita. Tashi kika yi zaune, mijin naki ne ba za ki raka ba? Ko mi kin gane man ma sakarcin banza? Daman na ki tashi ne gudun tsegumin antan, amma sai gashi da kanta ta ce in yi mashi rakiya. A jere muka fita har parking lot gefen mota muka tsaya na ce, "My hero, har an gama cin amarcin zaka fita? Ba dole ba, in na te kane kane, wai kin ji ma dawowa za ta yi? Haba, ni dai za ta takura min wallahi." Haba mijina, haƙuri za mu yi, menene a ciki? Ni dai ba zan iya ba, don haka next week ma za mu wuce Turkey.
Ki shirya, ya kamata in san abubuwa da kamfani ke ciki. Gaskiya za mu koma can da zama. Ni dai ban san in yi nisa gaskiya, na ce a matuƙar shagwaɓe. Haba baby na. Ki daina cewa haka, za mu yi magana anjima. Ki je ciki, kada ina ta ce bi na kika yi tunda na samu LCID a gidana. Dariya ne na juya ina waving ɗinsa ya shiga ciki. Shi kuma ya shiga mota ya kamfani. Kurmawa. Masu gari ne da kansu, sarauniya Magajiya Cankwai ke ta ɗirkar mami kamar Allah ya aiko ta. Da ta fara ramawa, amma kun san an ce ko a gidan giya akwai babba, kuma an ce babba da babban shi. Dole mami ta saduda, musamman da Magajiya ta sa aka ɗage mata ita tana talabta mata ƙaton icce, sai wulle-wulle take tana raka ihu. Ita ko bata fasa bata kashi ba, tana kiran zaki ƙara? Ba zan ƙara ba, kada ki kashe ni, na tuba na biki, zan maki biyayya sarauniya. Duk da hakan bata fasa zane ta ba, gashi ma'aikatan wajen duk ba su kusa sai 'yan clique ɗin Magajiya, wanda a halin yanzu Hafsat na cikin su. Duk da hakan har yanzu Cankwai cikin gana mata azaba take, a cewar ta munafuka ce, kuma ita ba ta ba munafuki har abada, sai lamarin ya baka tausayi. Ita kuwa mami ta bugu kamar ganga har da fitsari, sai da ta saki tsabar azabtuwa da ta yi. Ta yi baƙiƙirin da ita kamar mai HIV, ta gama lalacewa, abin sai dai da ai, amma ta gama fita hayyacinta, ta fige kamar baƙar tantabara. Sai lokacin ta sa aka sake ta ta faɗi ƙasa waɓar tana mai da numfashi sama sama. Ita ko Magajiya ta ci dubu sai ceto, wadda ta kwashe shekaru aru aru a gidan ɗan Kande, ba kalar ɗan iskan da bata gani ba da fitsararru, duk ta yi karo da su, an buga da ita an bar ta. Hatta ma'aikatan gidan sai dai rarrashi, duk da ko wannan gidan yaron shine gida na kusan 10 da ta zauna, wanda yake shine permanent ɗinta, shi yasa kowa ya san Magajiya, kuma dole kai mata biyayya. Ko da kai mata biyayyar ma, in dai jinin ku bai haɗu ba, za ta tsane ka. Ruwa ma sai ya gagari mutum sha, ko tari mai ƙarfi mutum yayi zai sha kashi. Haka take ma Anta Hafsat, tunda ta ji labarin case ɗinta ta ce munafuka ce, ashe su ne suka ja ma dago sharri. Shikenan ta ɗaura mata karan tsana, dukan safe daban, na ranar da dare daban. Gado kuwa ba taɓa hawan shi ba, sai dai ƙasan siminti, jikinta duk ya je mi ya baƙi ƙirin da shi, ga lalura tana fama da ita sama-sama. Ita kuwa mami ba ɗakin su ɗaya da Cankwai ba, amma ta ba 'yan iskan gan kwangilarta har sun fi Cankwai zalunci. Ita ma kullum cikin ukuba take, ba ta bacci sai kowa ya yi, kuma ƙasa take kwana. Ɗan dining ɗinta a anshe mata, yunwa duk ta fara mata illa. Abinka da 'yar hutu sai ya zamana kamar ta yi shekaru 5 a gidan kaso, duk ta lalace ta watse, jikinta kuwa ya gama jemewa da sahun bulalai, abin da ba a cewa komai. Yau Lahadi mama suka je ma Anta Hafsat visiting, ita da Khadija. Sai Umaima da Dada har gidan yaron suka je, suka yi sa'a aka ba su izinin ganin ta. Tana zaune abin duniya ya gama isar ta, sai kuka take yi. Aka ce Hasu da haka Cankwai ke kiranta, shi yasa kowa na gidan ke cewa haka. Ki zo, ana kiran ki ofis ɗin oga. To ta ce ta tashi a hankali take tafiya, kana ganin ta kasan ita kaɗai ta san azabar take ji. Cewa yake je minti 15 wajen da ake ganawa da baƙi. Tana isa ta tsaya tana ganin mahaifiyarta, ‘yar uwarta da ‘ya'yanta. Tun kan ta iso ta kece da kuka mai sosa rai. Ta isa gunsu suna hangenta saboda ‘yar ƙaramar katangar ta raba su, amma za ka iya kama hannun ɗan uwanka. Ai ko ta riƙo da ta hau kuka tana, "Dada ki yafe min, na ga rayuwa, na ji abin da ake ji a wannan waje, na gane lalle Allah ba azzalumin bawa ba ne. Na yi da na sani, iya da na sani, ina ma a ce ban ga wannan lokacin ba. Duniya ta man atishawar kare, duniya ta man ɗaurin goro, ashe isa da gadara ko zalunci ba su taɓa dawwama ba, komai da nashi lokacin. Yau gashi ni Hafsat ni ce garkami a wannan gida mai tarin kunci da fargaba. Da kalli fatata yadda ta je mai ta lalace, komai nawa ya koma baya. Dama annabi ya gaskiya da yake zalunci da azzalumai ba su taɓa dawwama, haka ma wuya ba ta taɓa dawwama. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, sannan rama mugunta yakan juye da mai shi. Ni dai gashi na afka cikin shi. Da ki dubi girman Allah ki yafe min, ko na samu in cika da imani." Sosai Hafsat ke kuka mai taɓa zuciya, su ma su da kukan suke yi. Ta gaza magana sun jima sannan ta riƙo hannun ‘yar ta ce, "Na yafe miki Hafsatu, duniya da lahira. Tabbas kin jefa zuciyata cikin kunci, na yi kuka ba iyaka, duk a dalilin ki ƴata. Har kika kai ni ƙarshe na yi tsinuwa a gare ki, amma daga wannan ranar kullum da tausayin ki nake kwana nake tashi a raina. Na roƙar miki Allah subhanahu wataala ya yafe miki kurakuran ki ƴata, ni ma na yafe miki duniya da lahira. Na gode miki Dada, Allah ya saka miki da alkhairi." Amin suka amsa, sannan ta juyo wajen mamar Amina ta ce, Khadija, ban san ta ya zan fara neman afuwarki ba. Ƙanwata, na zalunce ki. A da kin san na roƙi, na so ki, na ƙaunace ki. Ban fata in ga bala'i ko masifa sun taɓa min ke Khadija, ke ma shaida ce. Duk wanda ya san Khadija da Hafsat ya san soyayya mai ƙarfi suke ma junansu. Sai dai kash, sheɗan ya tasiri a cikin zuciyata. Hasada da baƙin ciki suka ɗarsa a raina dan kawai na ga kin fi ni wadata. Bayan a da ni ce sama da ke, sai ya kasance ke ɗin hadima ta ce. Bayan na san ba abin da ke dawama, arziki ko talauci ba su dawama, kowa da nashi arzikin. Amma na butulce ma mahaliccina. Na manta duk ni'imar da ya man dan kawai na samu sauyin yanayi. Na manta wanda ya jarabce ni shine ya azarta ki dan ya ga imanin mu, amma na manta wannan ilimin na zama jahila. Ina yaƙi da ikon Allah. Gashi na faɗa a halaka, na tsane ki da zuri'arki, alhalin ba ku yi mana komai ba. Kullum burinku ku kyautata man, ni kuma kullum burina in ga kun tagayyara. Ashe kuwa ni ɗin ce zan tagayyara bayan Allah ya zama gatan ku ni fa. Khadija, ki dubi girman Allah ki yafe min dan Allah ƙanwata. Kuka sosai mama Aminatu ke tana tausayin halin da 'yar uwarta ta kasance. Na yafe miki antina har abada, ba zan iya faɗan munanan kalamai a kanki ba. Kullum fatan alkhairi nake maki 'yar uwata, ban taɓa kwana da ke ba a raina ko in ƙullace ki, na san ko ma menene ke ɗin kin so ni kin ƙaunace ni. Yanayin rayuwa ne kawai ya maida mu haka. Ina da yaƙini a da ba wanda ya kai ni dacen 'yar uwa mai sona wadda take sadaukarwa da gabata a gare ni. Duk ke ce anti, sai yanzu dan soyayya ta zama ƙiyayya zan guje ki. Kullum ina sawa a raina za ki dawo gare ni, gashi kuwa Allah ya amshi addu'ata. Don haka na yafe miki anti, ki sa a ranki baki taɓa yi ma Khadija komai ba a rayuwar mu. Ina ƙaunar ki antina. Share ma Khadija hawaye anti Hafsat ke yi, ta ce kai ya Khadija, ki daina kuka, kar ki manta tun muna yara na sha gaya miki wannan kalmar, ba zan taɓa bari hawayenki su sauka a doron ƙasa ba in dai ina raye. Yau ma na kuma maimaita miki wannan kalmar ƙanwata, ki daina kuka. Na gode miki da kika yafe min, ni kan ban da bakin da zan ce na yafe maku domin ba ku taɓa yi min komai ba. Allah ya bar zumunci Khadija, ina roƙo ki ce ma iyayenki su yafe mani. Girgiza kai mama ta fara yi ta ce anti, ‘'ya'yana sun yafe maki, ke fa uwa ce a gare su, kar ki manta wannan, ki daina damun kanki dan Allah. A'a Khadija, kar ki aron masa baki ki ci masa albasa, musamman Aminatu, yana da kyau ta yafe min Hafsatu. Yana da kyau ta yafe ma Hafsatu abubuwan da ta mata da bakinta, kamar hakan zai fi, ni a nawa tunanin kenan. Shikenan dada, amma sauran ‘'ya'yana sun yafe mata. Ba aron bakin su ne ba, hatta mijina. Na gode, yanzu ina Aminatun take? Ta yi aure Umma, cewar Khadija da ke kuka. Jinjina kai ta ce ashe dai Mufida bata zauce ba, da gaske take Aminatu ta yi aure, kuma Taufik ɗin ta aura, ko dai zaucewa ta yi? Ta yi tambayar da matuƙar mamaki a fuskarta. Wallahi Umma da gaskiya Taufik ta aura, bata zauce ba. Mai da kallonta ta yi sama tana kallon sararin samaniya ta ce Allah mai iko. Sarki buwayi gagar misali, sarki mai lokaci, kuma yana rantsuwa da lokaci, sannan komai bai wanzuwa sai lokacinsa ya yi. Tabbas duk abin da bai faru a duniya ba to lokacin shi ne bai ba, amma in dai lokacin shi yayi ba makawa sai ya faru. Na yarda abin da ya hana ni mutuwa shine ya hana Taufik da Amina ta aure da wuri, ba wani ba ne ba, wato lokaci. Allah na tuba, Allah na tuba, ka yafe min akan jayayya da ƙudurinka da muka yi akan hassada wadda ga mai rabo taki ce. Ina miki fatan alkhairi Aminatu. Tabbas ni Hafsatu na yarda komai lokaci ne dada. Ta ga magana tana kallon mahaifiyar tata. Haka ne ‘yata, Allah ya sa mu dace ya yafe mana baki ɗaya. Amin suka amsa baki ɗayansu. Umaima, Khadija, ku daina kuka, ku ne manya, ku ɗauki ƙaddara. Sannan ku riƙe Khadija matsayin uwa kamar ni na hane, kamar ni na haife ku. Kamar ni na hane ku da baƙin ciki da hassada musiba ne, sannan kamar karmami suke, suna cinye kyawawan ayyuka, suna mai da zuciya ta yi tsatsa. Ina mai yi muku nasiha ku ji tsoron Allah. Ku yi ma zumunci hidima, komai za ku yi ku sa a ranku dan Allah kuke yi, shine ke saka wa mutane da alkhairi. Kuna ji na? I Umma, insha Allah mun ji, daman ni yanzu ina hannun mama, cewar Khadija. Auren naki fa? Ya sake ni Umma, ga cikin nan dan ma na kusan haihuwa. Allah ya zama gatan ku, ya yafe muku kurakuran mu baki ɗaya. Duk alhaki ne ke bibiyar mu, sai dai kun yi haƙuri, ku ɗauki ƙaddara, kuna neman gafarar Allah. Insha Allah za ku samu sassaucin rayuwa. Allah ya sa Umma, suka ce suna riƙo hannun mahaifiyar tasu. Dafa mama Anta Hafsat ta ce Khadija na gode maki da kika riƙe min iyalina amana, Allah ya bar zumunci. Amin antina. Shiru suka yi kowa da abin da yake sakawa a ransa kafin ta ce Umaima ku ce ma mahaifinku ya taimaka ya kama ziyara, ina son in gana da shi kin ji? To Umma insha Allah za mu samu ya zo ya ganki. To idan ma ya ƙi zuwa ni dai ku ce ya yafe mana kun ji? Umma insha Allah zai zo. A raunane suka yi maganar. Allah ya sa Umaima ta ce tana kuka mai Mai ɗauke da tarin baƙin ciki da nadama dan ta bayyana a fuskarta. Sako suka bata abinci da kuɗi, sannan suka yi mata sallama, kowa na ƙwalla. Haka suka baro Aunty Hafsat ba daɗi a ransu. Wannan kenan. Bismillahir.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da